A ci gaba da rabon tallafin naira 50,000 50,000 ta hanyar turawa ga asusun ajiya ga mata 4,000 da ke faɗin wannan jihar, wanda gwamnatin jihar Zamfara ta bullo da shi a ƙarƙashin ofishin uwar gidan gwamna, na ɗaya daga cikin muradan gwamnatin Gwamna Dauda Lawal na rage rashin aikin yi a tsakanin al'umma, musamman a tsakanin mata. Da take ƙaddamar da shirin a yankin mazaɓar ɗan majalisar dattawa na Zamfara ta Yamma, uwar gidan gwamnan Hajiya Huriya Dauda Lawal ta jaddada aniyar gwamnati mai ci yanzu na inganta walwala da jin daɗin al'ummarta.
Wannan tallafi na tsabar kuɗi naira 50,000 zai taimaka wajen rage muku raɗaɗin halin da kuke ciki. Ina kira gare ku, ku bai wa wannan gwamnatin goyon baya mai yawa domin samun nasarar da ke cikin alƙawuran da muka ɗauka.
A jawabansu daban-daban, mai baiwa gwamna shawara akan lamuran siyasa Alhaji Yahya Abubakar Yari da kantoman ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara Nu'man Jafar Mure da mamba a hukumar bayar da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara Farfesa Rabi Mustapha sun yaba wa uwar gidan gwamnan bisa wannan tunanin. Waɗanda suka amfana da shirin sun fito ne daga sassa daban-daban na ƙananan hukumar mulki shidda da ke yankin. Tun farko dai sai da uwar gidan gwamnan ta kai ziyarar ban girma ga mai martaba Sarkin Mafara Alhaji Bello Muhammad Barmu, inda ta nemi goyon baya da addu'o'in shi domin samun nasarar Gwamna Dauda Lawal.
Zan amfani da wannan damar da jajanta ma mana da abubuwan da ke faruwa a jihohinmu da sashen su jihohin Bukkuyum da sauransu. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen ta'addanci a Najeriya.
Da yake mai da jawabi, mai martaba Sarkin Mafara Alhaji Bello Muhammad Barmu ya sha alwashin ci gaba da marawa ayyuka da shirarruwan gwamnati mai ci yanzu baya.
Muna ƙara ba ku tabbatar cewa insha Allahu a shirye muke ba da goyon bayanmu gare shi da gwamnati ne da duk abin da zai kawo ci gaban al'ummarmu.
Murtala Bala Gusau, labarun NTA.